Ƙarshen matsala. Kin san wasu tun da suka buɗe ido a gida, a ɗakin miji, ba su san komai ba sai matsala, sai damuwa, sai rikici. Wasu kuma daga baya matsalar za ta riske su. To in kika yi amfani da ƙarshen matsala, duk iya tashin hankali, duk iya rashin jituwa, duk iya rashin walaƙancin miji, duk iya wani rashin samun kwanciyar hankali, ko kuma namijin da baya nuna jin daɗi ko gamsuwa ko baya ihu in kuna mu'amala, sambaɗa wa ɗan iska ƙarshen matsala. Za ki ga har irin kukan nan yake na baya kina rufe masa baki, kina bari ɗan uwa maƙota na ji rufa muna. To ga wani sirrin mallaka na shafawa a ƙasan nono. Kun san koyaushe muna ƙara ɓullo wa mata da wani baƙon al'amari ne wanda zai rikita ƙwaƙwalwarsu. Wannan wani sabon sirri ne bisa ilimi da hikima na manyan malaman musulunci da ke haɗawa mata magunguna na kecirin da sayan girma da 'yanci a wurin mazajensu. Suka ƙara ɓullo da wani sabon sirri mai suna mallaka ta ƙasan nono. Wannan a ƙasan nono ake shafa shi. Mallaka ne sosai, wannan mata aure kawai za ta yi amfani da shi. Ai me in dai kika yi amfani da wannan mallaka a ƙasan nonon ki, mai gida na taɓa nonon ya zama nama. Saboda gaskiya haɗi ne tsakanin da Allah mai kyau na ƙwarai na musamman, wanda in Allah ya so ya yarda a wannan zamani, in dai mallaka mace ke so, in Allah ya so ya yarda wannan mallakan na ƙasan nono yana da mugun kyau, yana da amfani a wurin mace ƙwarai da gaske. In kika yi amfani da shi, insha Allahu zai siya miki girma, 'yanci, daraja, martaba, muruba da kuma samun aminci wurin mai gida. Saboda haka ki gwada wannan mallakan ta ƙasan nono, za ki ga yadda za a yi, 'yar uwa. Sannan ne ga wannan muhibba na farin jini, kwarjini, harkar kasuwanci ko aiki mai sauransu. Shi kuma za ka sa turaren da kake so sai ka ringa amfani da shi. Sannan ga wannan mallakar, maganin mallakar mai gida wanda ake zubawa a abinci. Sannan ga wannan turaren irin maza masu rowa, wanda mace za ta shafa turaren a hannunta sai ta dafa kafaɗar mai gida sai ta tambaye shi abu. Shi ma wata mallaka ce ta daban. Yauwa, ga wannan mai gida ya fece kenan. Wato ango ya fece, za a yi duk gugar da za a yi saboda tsabar daɗi da ni'ima da mai gida sai ya gudu da kaifin ƙafarsa, duk jarabarsa sai ya barki. Sannan ga wannan sirrin washege. Shi ma washege wani sabon sirri ne, sai kun tuntuɓe mu muku bayanin shi, sai an gwada akan san na ƙwarai. Wannan shine tumbulbul. Tumbulbul yana sa cikar nonuwa da ɗuwawu. Nonon mace zai cika da ɗuwawunta. Tumbulbul kenan, nono da ɗuwawu za su cika sosai. Yana da kyau ƙwarai, garanti haɗi ne na musamman. Duk mata masu ba kunkuru, kunkurun ki kamar an ɗaura allo zane, nonuwa kuma ga su nan yanda kika san wuƙar shafe siminti. To 'yar uwa, ki taimaki kanki da kanki. Ga shi nan tumbulbul. Sannan ga na shi kuma iya nonuwa ne wannan, a zunguri duniya. A zunguri duniya yana sa cika da tsayuwa da girman nono, zai yi laushi. Mai gida na tambula yana amfana. To ku gwada, sai an gwada akan san na ƙwarai. Ga kuma wani sabon sirri nan. Wato wannan wani laƙani ne na malamai. 'Yar uwa, kin ga wannan? To tsakanina da Allah, a wannan zamani dai mallaka, in Allah ya yarda, insha Allahu, in Allah ya yarda mai gida ba zai tsallake wannan tarkon ba. Wannan wani ƙyalle ne na sirri. Za ki yanke shi ki yi matsi da shi minti 15, ki cire shi ki yadda. Wannan sai kin kusan kwanciya da mai gida za ki saka, bayan minti 30 ki wanke ruwan zafi. Wannan a abinci za ki sa mishi ya kwashi romuwarsa. Kai. To, waɗannan wasu mallakoki ne sashen irin 'yan mata da zawarawa da masu aure. Wannan shine magani irin wanda zai ƙara wa mace daɗi, zai irin mallakar mata namiji, irin namiji ko yana da wasu mata a waje, ko kina da kishiya, ko kuma baya kyauta ko wani abu, in kin yi amfani da wannan zai ƙara miki daɗi ƙwarai da gaske. Sannan ne zai ƙara jan hankalin namiji, za ki zauna a zuciyarsa ko yana tare da wasu mata ko dubu ne, ke ce dai da'ima a ransa, ko yaushe ke yake ji a matsayin cikakkiyar mace da ke gamsar da shi. Wannan shine duniya a hannun mata. Wannan shine mallaka mun dukiyarka. Shi ma tsantsar mallaka. Sannan shi amma bambancin shi da wancan, shi yana tsuke mace ya game ta, ya sa ta koma budurwa, sannan ya ƙara daɗi ya yi mallaka. Shi kuma wannan sashen matan da suka buɗe iska na fita a gabansu.